نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن خير الكلام كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا هدو قوتا من البركة وتر رمضان, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1435, wanda ya zo 31 ko? Yau 1 ga watan 7 2014, wata za ta shiga addinin Musulunci. Okay. To wasu guda su biyu ne za su shiga addinin Musulunci yanzu. Daga ina kuke? Ko ce a bata ta yi bayanin daga inda take. Daga ina kuke? Daga ina? Cham. To duk biyun daga Cham kuke? To kuna so za ku shiga addinin Musulunci? Da amincewarku ne ko wani ya muku dole? Ko ce ta yadda da ƙashin kanta da yardarta da ‘yancinta za ta musulunta. Haka ne? To zan gaya muku abin da ake faɗa idan mutum ya amince zai shiga Musulunci. Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Abinda kuka ce daga yau mun amince, mun gamsu, babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kun yadda da haka? Kuka ce kun amince da ‘yancin kanku, Annabi Muhammadu manzon Allah ne, kun yadda da wannan? To wannan shine shiga addinin Musulunci, sai kuma hukunce-hukunce da zai hau kanku bayan shiga Musulunci. Menene sunan kowace daga cikinku? Sunanki na da da ke amfani da shi wanne ne? Patient. Ɗaya fa? Blessing. Mai albarka kenan ko? To ɗaya fa ya sunanta? Patient. To kuna so a ba muku wannan sunayen ko a canza muku wani? To ko ce ta faɗi sunan da take so. Ke kina son Aisha ko? Da ke cewa? Ke ce Patient da, yanzu kina buƙatan Aisha. Ke kuma Blessing fa? Maryama. Allahu akbar. Ke kin zaɓo Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya sayyidina Abubakar, babu kamar mijinta, babu kamar babanta. A annabawa babu kamar mijinta, al'umma Annabi babu kamar babanta. Da haka kin zaɓo babban mace mai ilimin gaske wacce ta rawaito hadisi 2210. Malama ce, don haka Allah ya sa ki zama malama kamar Nana Aisha. Ke kuma kin zaɓo Maryam. A cikin Alƙur'ani a Sura 114 akwai Suratu Maryam. Kuma Allah bai kama sunan kowace mace Alƙur'ani ba sai Maryam, sunanta ya zo sau 34 a cikin Alƙur'ani. Da haka za a ci gaba da kiranki suna Maryam.
To yanzu akwai 'yan kwamitinmu, su za su ɗauki nauyin koya muku addini da abubuwan da suka hau kanku. Kuna yin karatu? A wane mataki kuke a karatun yanzu? Secondary school ko jami'a? A? To ba komai, za ku ci gaba da karatu dai har jami'a sai kun yi, insha Allah. So za mu ci gaba da ɗaukan nauyin karatunku, kuma za mu tattauna da iyayenku insha Allah, kuma kwamitinmu za su ci gaba da kula da ku da ilmantar da ku da kula da rayuwarku. Yanzu kun zama kamar kowa, kuma musulmi ne, ɗin nan gurin ‘yan uwanku ne, innamal muslimuna ikhwa, al-islamu yajibu ma qablahu. Da aka ku saki jikinku, kuna cikin ‘yan uwanku, kuna cikin aminci, kuna cikin kariya. Ku kuma ‘yan kwamiti sai ku je ku koya musu addini. Allah ya tabbatar da alkhairi. Da yau muna 1 ga watan 8, watan August, watan 7, dubu biyu da Julai 2014, wanda ya zo 4 ga watan 9, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina 1435. Za mu tashi aya ta 5 a cikin Suratul Malik. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. تكاد تميز من الغيظ. كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير؟ قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, walaƙad zayyana sama a duniya, haƙiƙa mun ƙawata, aka amfani da wawul isti'naf da lamul qas da harfu tahqiq qad, tabbas haƙiƙa lalle dahir mun ƙawata as-sama a duniya, saman duniya wacce in ka ɗaga kanka kuke ido huɗu da ita, bi masabiha, mun ƙawata ta da fitulu ga sunan masu ban sha'awa, masu ƙayatarwa, masu haske. Waja'alnaha, kuma mun sanya waɗannan fitulu rujuman, ababen jifa ne, lishayatin, ga shaidanu lokacin da suka yunƙurin su je sama domin su sato ji, sai aka sanya waɗannan yanki na taurari sukan yi aman wuta akan waɗannan shaidanu da suka je domin su sato jin abin da ake yi a sama. Wa a'tadna lahum, kuma mun yi musu tanadin azabar sa'ir, azabar wuta mai tsananin ƙuna. Wannan ya nuna cewa Wannan sama da muke ɗagawa mu kalla, Allah ya mata ƙawa, ya mata kwalliya domin ta burge. Ɗaya daga cikin dalilan da ya sa Allah ya halicci taurari, kamar ɗaya daga cikin tabi'ai yana cewa Allah ya halicci taurari don abu uku. Na ɗaya, domin su zama ƙawa, su zama kwalliya ga sama. Na biyu, domin su zama ana amfani da su domin kariya da tsari daga saman. Duk wani shaiɗan da ya yunƙuri ya je ya wuce ko ya jiyo ko ya sato ji, to sai a jefe shi da taratsatsin wuta daga jikin waɗannan taurari masu haske. Na uku kuma, Allah ya sanya su su zama alama wanda ake amfani da su domin tafiya musamman akan ruwa. Wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Alamat su ne tafiya akan tudu, kakan yi amfani ne da alama wajen gane inda zaka, cewa in ne kwana kaza, in ne kwana kaza, za ni guri kaza. Kaga alamomi kake bi hakka je garin da zaka. Idan ku a ruwa ne babu alama, sai dai a yi amfani da rada ko a amfani da ilimin taurari a gane tauraruwa kaza tana yamma, don haka mai ta kaɗa jirginmu yana yamma, ko tauraruwa kaza tana gabas, mai ta kaɗa jirginmu yana gabas, ko kuma tauraruwa kaza tana kudu ko arewa. To da wannan ne ake gane inda za a akan ruwa. Da haka wanda duk ya ƙara maka wani abu a cikin waɗannan abubuwa guda uku dangane ga matsayin taurari, to ya zo da wani abu daban kuma, kama a ce za a yi duba da su, ko za a yi bincike da su, ko za a gano ƙwaƙwaf da su, to wannan kuma an shiga ɓata, an kauce ma hanya ta gaskiya. Wa a'tadana lahum, Allah ce kuma na musu tanadin azabar sa'ir, wuta mai tsananin ƙuna. Wannan ya nuna kenan aljanu ma ana ƙona su da wuta. Su wuta da wuta aka yi su, kuma ana ƙona su da wuta. Kenan wata wutar tafi wata wutar, wata wutar tana ƙona wata wutar, wata wutar tana cinye wata wutar. Walillazina kafaru bi rabbihim azabu jahannam, azabar jahannama ta tabbata lillazina kafaru, ga waɗanda suka kafirce bi rabbihim, da Allah subhanahu wa ta'ala mahaliccinsu. Kafirci shine at-taghtiyatu was-sitru, ka ɓoye gaskiya, ka san Allah, ka san girman Allah, amma kuma ka kauce masa da gangan, kai masa butulci. Shi yasa za mu ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana mana kansa, ya sanar da mu shi wane ne shi ta hanyar rububiyarsa. A rububiyya ne muka samu cewa Allah shine al-khaliqu, al-maliku, al-mudabbiru. Allah shi kadai yayi halitta, babu wanda ya taya shi. Shi kadai yake mallakar halitta, kayansa ne, kuma shi kadai yake gudanar da halitta. Sannan Allah ya bayyana mana kansa a matsayin wanda ya cancanci bauta, shi kadai ake bauta masa, ba a haɗa shi da abokin tarayya. Sannan ya bayyana mana kansa ta hanyar siffofinsa da kuma sunayensa. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Mu kira Allah da sunayensa, mu siffanta shi da siffofinsa ba tare da shishigi ko wuce gona da iri ba. To da haka Allah ta'ala ya ce ya musu tanadi wanda suka kafircewa Allah, an musu tanadin azabu jahannam. Anan da azabu sa'ir da azabu jahannam, Allah ya gaya mana wuta tana da ɓangarori guda bakwai. Laha sab'atu abwab likulli babin minhum juz'un maqsum. Wuta tana da ƙofofi guda bakwai. Daga cikin ƙofofinta akwai wacce aka kira sa'ira, kamar yadda Allah ta'ala ke cewa wa a'tadana liman kazzaba bisa'ati sa'ira. Wace ce sa'ira? Izara athum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyuzan wa zafira wa iza ulqu minha makanan dayyiqan muqarranina da'aw hunalika thubura la tad'u al-yawma thuburan wahidan wada'u thuburan kathira qul adhalika khairun am jannatul khuld allati wa'ida al-muttaqun kanat lahum jaza'an wa masira. Da haka ita wutar tana magana kamar mai rai ce, shi yasa take kona mutum iya inda ta ga dama, saboda an mata kamar rai, an mata motsi, an mata komai. Idan aka jefa su a cikin wuta a wani guri kuntatacce, sami'ulaha taghayyuzan, sai su ji fusatarta da fushinta da hucinta, wa zafira da ihu da take da ƙara kamar za ta fashi.
To idan suka shiga nan da auhu nalika subura, tun daga nan za su ce mun shiga uku. Allah ya ce la tad'ul yawma suburan wahida, kada ku kira kun shiga ɗaya, wa da'u suburan kathira, ku kira halaka babu iyaka. Wannan ita ce ta ɗaya. Ta biyu Allah ya ce inna jahannama kanat mirsada, lalle jahannama ce madakata gawa littaghina ma'aba, makoman masu ɗagawa, masu wuce gona da iri. Labithina fiha ahqaba, za su zauna a cikinta shekaru, wato shekaru bayan shekaru, babu lokacin fita kenan. Labithina fiha ahqaba la yazuquna fiha bardan, ba za su ɗanɗani wani abu mai sanyi ba, wala sharaban, ko wani abu da ake sha, illa hamiman, sai ruwan zafi, wa gassaƙa, da ruwan gyambo, ruwan ƙurji, ruwan surkami, shi za a shayar da su. Allah ya ce jaza'an wifaqa, sakamako ne irin aiki. Na uku Allah ya ce fa amma man tagha, wanda ya ɗagawa, wa atharal hayatad duniya, ya fifita rayuwar duniya akan ta lahira, fa innal jahima hiya al ma'wa, wannan makomarsa ita ce jahimu. Wai zal jahimu su'irat, Allah ya ce idan aka babbaka jahimu, aka kunna ta, ta ɗau garwashi, ta ɗau zafi, ta rikirkita, to ita ce ta uku. Ta huɗu Allah ya ce kalla innaha laza, ita ce laza. Me aikinta? Nazza'atan lishawa, ita tana kware fatar kai. Ta da man adbara wa tawalla, tana kira ko tana bin wanda ya kau da kai ya juya, ana wa'azi, ana karantarwa, ana faɗakarwa, ana tunasarwa, ya ƙi karɓa, ya ƙi yadda, ya ƙi gamsuwa, ya ƙi bi. To irin wannan ga makomansu can. Sannan Allah ya buɗe ta biyar, ya ce ita ce hutsama, wa ma adaraka mal hutsama, la yumbazanna fil hutsama, sai an jefa shi a cikin mai kakkaryawa. Wa ma adaraka mal hutama, wa ya sanar da kai mai kakkaryawa? Narun lahil muqada allati tattali wa alal af'ida, wacce take tsinkayan zuciya, zuciya take ci. Innaha alaihim mu'sada, za a rufe su a cikinta, fi amadin mumaddada, a cikin wasu katangu ko wasu ginshiƙai masu tsawo wanda ba za a iya karya su ko a buɗe su ko a buɗe su a fito ba. Wannan ita ce ta nawa? Ita ce ta biyar. Sannan Allah ya ce sa'uslihi saqar, sai na saka shi a saƙara. Allah ya ce wa ma adaraka ma saqar, wa ya sanar da kai saƙara? Allah ya ce la tubqi wa la tazar, babu abin da take wanzawa ko ta rage, komai cinyewa take, da nama da ƙashi da ɓargo da tsoka da kayan ciki da tumbi, duka cinyewa take da ƙwaƙwalwa. Lawahatun lil bashar, mai kware fatar ɗan adam ce. Sannan alaiha 19, masu tsaranta mala'ika 19. Sannan Allah ya faɗi ta bakwai, ya ce wa amma man khaffat mawazinu, wanda duk ma'auninsa ya sassauta, babu aikin alheri a ciki, ya zamo ba shi da nauyi, fa ummuhu hawiya, wannan uwarsa, asalinsa, makomarsa ita ce hawiya. Wa ma adraka ma hiya, wa ya sanar da kai ita? Narun hamiya, wuta ce mai tsananin zafi. To shi yasa a nan ma Allah ya bambanta irin azabar da za a wa kowa. Waɗannan na farko aljanu, Allah ya ce wa a'tadana lahum azabas sa'ir, su mun tanada musu azabas sa'ira. Su ko waɗanda suka kafirce wa Allah, su kuma Allah ya ce azabu jahannam, walillazina kafaru bi rabbihim azabu jahannam. Su kuma azaba, inna azaba jahannam, inna azabaha kana garama, azabarta mai tsananin cin mutum ce, wato tana binka tana ma naci, ba za ta rabu da mutum ba. Allah ya tsare mu. Wa bi'sal masiru, Allah ya ce makoma ta munana, a ce mutum ya kare rayuwarsa kaf ya wuce jahannama, to makomarsa ta munana, tur da wanda ya rayuwa ya zo ya kare kuma da shiga jahannama. Iza ulqu fiha, Allah ya ce idan aka jefa su a cikinta, ita wutar, sami'u laha shahiqan, sai su dinga jin wani ruri da ƙara, irin ƙarar jaki in yana kuka. Inda ankaral aswati la sautul hamir, mafi munin murya Ko ihu ko kururuwa ko ƙara ko ƙaraji shine irin na jaki, ba shi da daɗin ji. To irin wannan za su dinga ji a ciki. Wahiya tafur, kuma za ka ganta tana zaɓaɓɓaka, tana ratattaka. Irin ka ɗora tukunya ɗin nan ta zaɓaɓɓaka, za ka ga tana ƙoƙarin buɗe murfin da kanta saboda tsananin zaɓaɓɓaka da ɓararraka da kuma tafarfasa. To Allah ya tsare mu. Takadu tamayyazu min al-ghayz, Allah ya ce saura ƙiris ta faffashe saboda tsananin fusata da ta yi, saboda fushi da damuwa, tana ƙoƙarin sai ta ƙona maƙiya Allah, maƙiya manzan Allah, maƙiya addinin Allah, za ta ƙoƙarin fashewa. Kun ga Allah yana siffanta wuta da siffa irin ta mutum. Can a ce halim tala'ati wa taqulu hal min mazid, kaga ta yi magana. Nan takadu tamayyazu min al-ghaiz, ta kusa ta faffashe saboda fushi. Can kuma iza ulqu minha sami'u laha taghayyuzan wa zafira. Kaga duk siffofi ne irin na abu mai rai Allah yake siffanta wuta da ita domin ya dada ba mu tsoro, ya firgita mu, ya razana mu akan mu kiyayi kanmu da shiga wuta. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya nemi tsarin Allah so uku da wuta, ita kanta wutar za ta ce Allah ka tsare shi. Wanda ya roki Allah aljanna so uku, ita kanta aljanna za ta ce Allah ka sawo shi cikin nan. Kullama ulqiya fiha faujun, duk sanda aka ɗauki wata tawaga, wani dandazo, wata bataliya aka jefa su a cikinta, sa'alahum khazanatuha, sai masu tsaron wuta su tambaye su, alam ya'atikum nadhirun, shin mai gargaɗi, mai wa'azi bai zo muku ba? Ba a yi muku wa'azi a duniya ba, ba a faɗakar da ku ba, ba a karantar da ku ba, ba a ja hankalinku ba, ba a yi tunatarwa ba, ba ku je wajen wa'azi ba? Qalu bala, ce eh lalle mun je wajen wa'azi, mun ji mai wa'azi, mun ji mai karantarwa, mun ji mai faɗakarwa. Qad ja'ana nadhirun, lalle mai gargaɗi ya zo mana, fakazzabna, amma sai muka ƙaryata abin da ya kawo mana na wa'azi. Wa qulna, hamma muka ce, ma nazzalallahu min shay'in, Allah bai saukar da komai ba, ba wani wahayi da Allah ya, ba wani Qur'ani ko Attaura ko Injila ko Zabura ko suhufi Ibrahim wa Musa, duk muka ce ba a saukar da komai ba. In antum, kuma muka ce wa manzannin nan, ba ku zamo ba illa fi dalalin kabir, kuna cikin bata ne mai girma. Wato sun yi laifi uku. Na farko sun ƙaryata manzanni, na biyu sun ce Allah bai saukar da komai ba, na uku kuma sun ce manzannin batattu ne. Inna lanaraka fi dalalin mubin. Ala ya qaumi laysa bi dalalatun walakinni rasulun min rabbil alamin. Wani annabi aka ce safahatin, wani aka ce dalalatin. Fir'auna ma caye wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirina. Fir'auna ya kafirta Annabi Musa. Kaga ashe kenan wato abin yana da ban mamaki. To shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana irin abin da suka gaya wa manzanni. Sun yi laifi uku, kowane laifi ɗaya daga cikin ukun nan ya cancanci a dawwama su a wuta. Na farko fa kazzabna, ƙaryata Allah ko ƙaryata manzan Allah ko ƙaryata saƙon Allah ko ƙaryata maganar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana cikin abin da yake dawwamar da mutum a wuta in ya mutu akan haka. To sannan suka ƙara da cewa ma nazzalallahu min shay, Allah bai saukar da komai ba. Duk maganar nan da ake ba wani wahayi, kaga sun ƙaryata Allah ya aiko sako. Sannan suka ce in antum illa fi dalalin kabir, ku ba ku zamo ba sai a cikin bata wanda yake mai girma, suka gaya wa manzanni. Wasu na ga wannan magana ta ƙarshe Allah ne yake gaya musu ko mala'ikun ne suke gaya musu, ba ku zamo ba sai a cikin bata mai girma. Ko kuma a'a su ɗin ne suka gaya wa manzannin cewa kuna cikin bata wanda yake mai girma. To koma dai waye ya faɗa, in su ne a cikin batan mai girma kaga laifi biyu suka yi kenan. In kuma su ne suka gaya wa manzanni haka, to kaga a nan laifi uku suka yi, da haka suka cancanci a sa su a cikin wuta. Wa qalu, suka ce law kunna nasma'u, da mun kasance muna saurare. Matakin tsira na farko dama shine saurare. Daga sauraro sai fahimta, daga fahimta sai aiki, daga aiki sai tsira. Shi yasa Bahaushe da ya ce in kunne ya ji jiki ya tsira, malamai suka yi masa gyara, Suka ce in kunne ya ji, jiki ya bi, domin ji kadai ba zai tseratar da kai ba. Dan da ji kadai yana tseratarwa, ai da waɗannan sun tsira tun da sun ji. Suka ce lokunna nasma'u, da mun kasance muna ji irin jin karɓa, saboda Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un wa la takunu kallazina qalu sami'na wa hum la yasma'un inna sharra ad-dawab inda Allahi summul bukum alladhina la ya'qilun walau alima Allahu fihim khairan la asma'ahum walau asma'ahum latawallaw wa hum mu'ridun. Daka jin kadai ba zai tseratar da kai ba, sai ka ji ka fahimta ka yi aiki, kuma aikin ma sai da ikhlasi da mutaba'a, sai an yi shi dan Allah kuma an yi shi akan koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka suka ce laukunna nasma'u, da mun kasance muna ji, au na aqilu, ko muna fahimta, domin daga ji sai me? Sai fahimta. Al-aqalu aqalan, matbu'un wa masmu. Akwai hankali na halitta wanda Allah halicci dan adam akai, ya gane mai sansa da mai kinsa, ya gane fari da baki, ya gane babba da ƙarami, na nesa da na kusa, ya yi tunani, ya yi lissafi, ya auna duk abin da zai a rayuwarsa da hankali ne. Shi yasa cikin sharaɗin hawan shari'a akan mutum akwai al'aqalu wat tamyiz, al'aqalu wal bulugh, ya zama mutum yana da hankali kuma sannan ya balaga. Akwai kuma at-ta'aqqul, shine fahimtar abu da binsa. Ba dukkan mai hankali ne kuma yake amfani da hankalinsa ba. Akwai masu hankalin da hankalinsu bai amfane su ba. Shi sa Allah ya ce aktharan nasu la ya'qiluna, mafi yawan mutane ba su da hankali. Ba wai ba su da hankali na mahaukata ba ne, a'a, haukansu ba su gane hatsarin da ke gabansu ba, ba su wa kansu tambaya bakwai ba: ni wane ne, wane ne ya yi ni, me yasa ya yi ni, a ina nake, ina za ni, me zai faru? Abin da zai faru nan kuma yana da yawa. Akwai tambaya bakwai, uku a kabari, huɗu a gaban Allah. Sannan akwai mutuwa, akwai hisabi, akwai mizani, akwai sira'i, akwai wuta, akwai aljanna. Duk waɗannan matakai ne da sai mutum ya bi su. Ƙarshe ko wuta ko aljanna, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Law kunna nasma'u, da mun kasance muna ji irin jin karɓa, aw na aqilu, ko muna fahimta irin fahimta ta aiki, ma kunna fi ashabis sa'ir, da ba mu kasance cikin ma'abota shiga cikin wutar sa'ira ba. Fa'atarafu bi zambihim, Allah ya ce su da kansu sun yadda da laifinsu, amma lokacin da yadda da laifin ba za ta wa mutum amfani ba. Allah cikin rahamarsa da jin kansa da tausayinsa da kirkinsa ya buɗe wa mutum ƙofar tuba ta ko'ina, amma wani sai ya bari lokaci ya ƙure. Walaysat tawbatu lillazina ya'maluna sayyi'ati hatta iza hadara ahaduhumul maut qala inni tubtu al'ana walal ladzina yamutuna wa hum kuffar. A hali biyu ba a karɓar tubanka, in ka mutu kafire, da kuma mutumin da ya ƙi musulunta, ya ƙi bin Allah, sai ya irin ta Fir'auna, har sai da ya ga tukunna ruwa ya ci shi, sannan ya ce amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimina. Fir'auna ya musulunta ko? Allah ya ce al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin falyawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya wa inna kathiran minan nas an ayatina laghafiluna. Kowa Allah ya bashi dama ka tuba. Allah yana yalwata hannunsa da daddare domin masu laifin rana su tuba, yakan shimfiɗa hannunsa da rana domin masu laifin dare su tuba. Allah yana cigiyar, yana neman mu mu zo mu tuba ya yafe mana, amma wani har lokaci ya ƙure ba zai je ya tuba ba. Kuma an ce ana karɓar tubanmu mutuƙar mutum bai je gargara ba. Bahaushe ce gargara, min gargara yu gargiru gargaratan wa girgara, wato rai ya kusa fita, to ba a karɓar tuban mutum malam yu gargir, mutuƙar bai je gargara ba. To gargara shine ka zo ƙarshe har kafa kaɗai tana shurin ɗaya, rai zai fita, sai mutum ya ce wallahi na tuba na daina. Ka daina me? Lokaci ya ƙure. In ma an ce ka ci gaba da yin, ai ba ka da lokacin yin.
To da haka a tuba duk abin da mutum yake, kada wala yahillu lahu an yu'akhkhira taubata, kada mutum ya jinkirta tuba. Wala yaqula hatta yahdiyani Allah, kada ya ce ai sai Allah ya shirye ni, fa innahu min alamati shiqa wa tamsil basira, alama ce ta tabewa, wal khizlan wa damsil basirati, kana laifi ko baka tuba ba. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihuna. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Dan haka waɗannan lokaci ya ƙure musu. Fa'atarafu bi zambihim, sun yadda da laifuffukansu. Allah ya ce bi zambihim, zunubin aka yi masa wato ƙwaya ɗaya, bi zambihim, saboda jinsin laifin iri ɗaya ne, shi sa aka ce bi zambihim, sun yadda da laifuffukansu, saboda an idafasa zuwa ga jam'i, sai ya zama ma'anar jam'i kenan. Fasuhukan, nisa ya tabbata da dawwama a cikin wuta, li ashabis sa'ir, ga waɗanda suka fada cikin sa'ira. Allah ya tsare mu. Na'am.
إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور.
Bayan Allah ya gaya mana makomar taɓaɓɓu, dama daga cikin hikima ta Alƙur'ani, in ya firgita ka, ya razana ka, ya tsorata ka, ka kaɗu, to sai kuma ya buɗe maka ƙofa kuma da za ka ɗan ji daɗi, ka ɗan ji sanyi. Shi sa Allah ce nabbi'i ibadi anni anal gafurur rahim. Kaga kowa ya ji daɗi, sai ce wa anna azabi huwal azabul alim. Sannan ya ce ghafiruz zambi wa qabilit taubi, sai ce me shadidul iqab zittawl. Kaga an hada tsoro da kwaɗayi a guri guda. To sai Allah ya ce innal ladhina, haƙiƙa waɗanda yakhshawna rabbahum, suke jin tsoron Allah. Ana kalmar fassara kalmar khashiya da tsoro, amma ma'anarta ganin girma. Wanda suke ganin girman Allah, suke jin kwarjinin Allah. Domin jin kwarjini shine kana son abu kuma kana tsoronsa. Shi yasa malamai suka ce daga cikin irin tarbiyyar da ba a wa mutane ba, sai aka fi sa musu tsoron Allah fiye da sa musu ƙaunarsa. Sai kowa ɗauki Allah abin tsoro kawai, ba abin ƙauna ba. Wanda kuma da ƙauna ya kamata a yi wa mutum tarbiyya, ba da tsoron ba tukunna. Sai ƙaunar ta shiga, sai kuma a gaya masa abin tsoron. Yanzu aka ga yaro in zai abu sai a ce kai in kai Allah zai ƙona ka, Allah zai ma azaba, Allah zai kakkarya ka, Allah zai fatattaka ka. Kaga di sai ya firgita ya dinga gudun Allah. Amma ta zai kai in kai Allah zai so ka, in kai Allah zai girmama ka, in kai Allah zai ƙaunace ka, Allah zai baka ni'ima, zai baka daɗi, zai baka rahama, zai ji kanka, Allah mai kirki ne, Allah mai so ne. A fara sa masa irin waɗannan kalmomin su zauna tukunna. Kun gane? To amma za ku ga mafi yawa ba a tarbiya da so, da tsoro aka fi. Za a kama ka, za a karya ka, za a kashe ka, in ba kai ba zai ƙona ka, in kuma kai zai ƙona ka. To kaga sai ya rasa ya zai fahimci Allah. Shi kuma Allah abin so ne, san ma shi yake gabata. Domin abin da ake so a gina wa mutum aƙida huɗu game da Allah. Na farko at-ta'zim, ganin girma. Na biyu al-hubb, ƙauna. Na uku at-targhib, sannan at-tarhib, al-khawf war-raja. Mutum ya dinga ganin girman Allah tukunna, sannan ya dinga ƙaunar Allah, sannan ya dinga tsoron azabar Allah, yana kwaɗayi da sa rai cikin rahamar Allah. To sai a samu balance idan waɗannan abubuwan guda huɗu sun samu. Amma in aka rinjayar da tsoro, tsoro yayi yawa, to shi yake sa mutane suke wuce gona da iri a wajen addini. In aka firgita ka da yawa, sai ka dinga ɗiban ibada fiye da kima saboda ka tsorata. In mutum ya tsorata sai ya zama yana guluwi. Idan kuma aka wa mutum tarbiya da so kawai, to sai ka ga kuma ya shantake, Tunda dai akwai so, akwai ƙauna, ai za a sha insha Allah. Sai raja'i ya yawa. Raja'i in yayi yawa shi ma matsala ne. Haka in khaufu yayi yawa matsala ne. Waɗanda aka yi musu tarbiyya da khaufu kaɗai su ne masu zafin addini, masu wuce gona da iri, saboda a tsorace suke, gani suke komai kai ka zama arni, saboda khaufu yayi yawa. Su ko masu raja'i kawai su ne ‘yan shantakewa. Sai mutum ya ce ban ƙala la ilaha illallah da khalal janna kenan, zai ce na ɗan aljanna ne, sai ya shantake ta tsiyarsa, saboda an masa tarbiyya da wannan shashin. To shi yasa ake so khaufan wa tama'an, ragabatan wa rahba, da tsoro da kwaɗayi. Sai a haɗa mutum abu biyu, da girmamawa da soyayya, da tsoro da kwaɗayi. In suka haɗu to shikenan fuka-fukai sun yi daidai. Shi yasa Malam Ibnu Qayyim ya ce ana tafiya lahira ne da fuka-fiki da kai. Kan shine soyayya, fuka-fiki ɗaya kuma shine tsoro, ɗayan kuma shine ƙauna. Kana ƙauna, kana tsoro, kuma kana so, kana son Allah. To wannan shine ma'anan khashiya. Yakhshawna rabbahum, suna ganin girman Allah, rabbahum mahalicinsu, bil gaibi, ko da a ɓoye ne. Wanda yake ganin girman Allah a ɓoye ba zai ɓuya ya saɓi Allah ba, ba zai ɓuya ya keta alfarma da dokar Allah ba. Sannan in ya ɓuya kuma zai fi bin Allah a ɓoye. Akwai waɗanda in suna ibada a ɓoye suke yi, ta filin dai suna yi tare da jama'a, amma ayyukan na fulfili ɓoyewa suke don kada kowa ya gani, wannan tsakaninsu ne da Allah. To irin waɗannan lahum magfiratun, suna da gafara a wajen Allah, wa ajarun, suna da lada kabirun mai girma, ladansu mai girma ne, ba wanda ya san girmansa sai Allah. Allah mai girma kuma ya kira wani abu mai girma, kaga abin yana da girma kenan. To wa ajarun kabir, ba wanda ya san yawansa sai Allah. Wa asirru qawlakum, ku bayyanar da maganarku a fili, ku ɓoye maganarku, a wajharu bihi, ko ku bayyana, duk ɗaya ne a wajen Allah. Wal in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah. Ku ɓoye ko ku bayyana duk ɗaya ne a wajen Allah. Innahu alimun, Allah yana da cikakken sani, bi zati sudur, da ma'abociyar ƙirji. Wace ce ma'abociyar kiraza? Ita ce zuciya, tunaninta da lissafinta da hangenta duka kafin ka hango ka tunano ka yi, Allah ya san me zuciyarka ta kunsa. Wannan da take cikin kirjinka Allah yana sane da kunshe-kunshenta da ƙudirce-ƙudircenta. Ala, ku saurara ku ji, ya alamu man khalaqa khalqahu kenan, wanda ya halitta fa ya san halittarsa. Afaman yakhluqu kaman la yakhluq, yanzu wanda yake halitta zai yi daidai da wanda baya halitta? To ya alamu man khalaqa, man ɗin nan sai zamo suna ne fi mahallin raf'in, wato Allah ya san halittarsa. Ko ya alamu man khalaqa, Allah ya san me ya halitta, sai zama man din maf'ulin bihi kenan. Ko man ta zamo fa'il, sai zama tana komawa kan Allah. Ya alamu man khalaqa khalqahu, shin wanda ya halitta bai san halittarsa ba? Ko kuma ya alamu huwa, ai Allah ya san man khalaqa, dukkan abin da ya halitta. Kaga duk ma'anar da ta yi daidai. Allah ya san duk abin da ya halitta, Allah kuma mai sani ne da abin da kowa ya kunsa a ransa ko a zuciyarsa ko tunaninsa ko lissafinsa. Wa huwa latifu, Allah shine mai tausasawa. Allah ya amfani da irin wannan sau bakwai a cikin Alƙur'ani. Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latifu al-khabir. Allah mai tausasawa ne. Shi yasa taushi da laushi ake son ka zama mai taushi mai laushi, ka zama rafiq. Inna Allaha rafiqun yuhibbu rifqa. Allah mai tausasawa ne, yana son taushi. Allah mai tausasawa bayinsa ne. Daga cikin tausasawa bayinsa, Allah subhanahu wata'ala yakan yafe maka laifi. Ku kai laifin ya rubuta ma ɗaya kuma yafe ma, kai aikin lada kuma ya rubuta maka 10. Sannan kai laifi ya baka haka tuba, wani ma baka tuban ba sai yafe maka subhanahu wata'ala. Haka Allah mai tausasawa bayinsa ne. Al-khabiru, Allah mai zurfafaffen sani ne ciki da waje. Allah ya kira irin wannan sunan sau 45 a cikin Alƙur'ani. Al-khabir min al-khibra ko khubr, khubr ko khabar ko khibr, tsananin ilimi, zurfin ilimi, wanda ya san abu ciki da waje shi ake kira khabir. Shi ake kiran khabirun fi shu'uni kaza, ko a ce khubara, ƙwararru, gogaggu, sanannu, ƙwararru, su ake kira khubara.
To wanda ya san abu zawahir wa bawatin, ya san ciki ya san waje. Akwai wanda waje kaɗai ya shina bai san ciki ba, akwai wanda ciki kaɗai ya sani bai san waje ba. To Allah ya san ciki, ya san waje, ya san babba, ya san ƙarami, ya san komai da kowa, subhanahu wa ta'ala. Huwa allazi ja'ala lakum al-arda zalulan. Allah shine wanda ya sanya muku ƙasa horarriya. Allah ya hore ta, ba ta yi tsandauri ba, ba a yi ta ta ƙarfe ko ta ƙarfe, an yi ta mai ƙwari wacce ba za ta nomu ko ba za ta wato ginu ba ko ba za ta kwasu ba. Yake ce alam naj'al al-arda kifata ahya'an wa amwata, ban sanya muku ƙasa ta ishe ku ba da matattunku da rayayyunku, ta isa ai kabari kuma ta isa ai gidan kwana. Dama ɗan adam gida biyu gare shi a duniya, gidan kwana da gidan kwana na mutuwa. Sai kaga kuma gidan kwana an yi shi ƙato, mutum ya kwashi fegi iya girman rabin unguwa ya gine shi kadai, ya shiga ciki ya kwanta. In kuma ya mutu sai a tsaga foundation din duka bai fi na ƙofar ɗakin mai gadin gidansa ba, ɗan gurin da za a tsaga a saka shi, duk wannan kuma gida ɗin yanzu sai a bawa wasu. To kaga Allah ya ce ƙasa ta ishe ku, ku yi gurin kwana, ku kuma yi makabarta a dinga binne mutane. To kaga ya kamata a dinga kula da makabartu. Daga cikin shawarwarin da muka bawa gwamnatoci akan kula da makabartu, cewa duk makabarta lalle a gyara ta, a kewaye ta, a yi mata hanyoyin ruwa, a ciccire bishiyoyi, a tattoshe ramuka. Ɓeraye sukan huhu da kabari da gafiyoyi suna shiga suna cin naman mutane. Kuma a sa mai gadi, a sa fitulu, duk wanda zai shiga a san me zai je yayi, addu'a zai je wa mamaci ko kwakule shi zai. A ɗauki masu gadi, a sa fitila, a katangu, a kewaye su. Kuma da yawa wasu guraren sun yi irin wannan abin, ana kula da makabartu domin kabarin iyayenmu ne da kakanninmu. Bai kamata a dinga zuba shara ko ana shiga ana shan ganye ko a mai da su hanyoyi ko a bari dabbobi suna kiwo suna rufta kaburburan ba. In aka yi haka ba a girmama iyaye da kakanni da su kuma suka wuce ba. Sai a kula da shi. In makabarta ta cika sai a sake samun wani fili sai a yi sabuwa. Wannan kuma a batta wanda yake so ya je wa iyayensa addu'a sai ya je musu addu'a, kuma shi ma ya tuna akwai lahira a gabansa. Wataran wataran sai kaga kai ma an maka wanka, an sa ma likafani, an ɗauke ka akan kafaɗin masoya, an je an yi rami. Masoyinka shine mai cewa a ƙara ƙasa a can, a toshe can, a rufe can. In an gama a yi addu'a. Wani yana murna da mutuwarka, wani yana baƙin ciki da mutuwarka. Dama kowa haka yake. Wani zai ce ka ai ƙara da ya mutu, wani kuma ce ka ina ma bai mutu ba. Wani ma da ana ɗiban shekaru a ƙara zai iya ƙara ma daga nasa, saboda ya san amfaninka. Wani kuma yana cewa ƙara ma da ka mutu, shi yanzu duniya ta masa daɗi babu kai a ciki. To saboda haka Allah subhanahu wataala ya san ciki ya san waje. To shine ya sanya mana ƙasa horarriya, mu noma, mu kiwo, mu komai. Famshu fi manakibiha, Allah ya ce ku yi tafiya a shashanninta. Shi yasa ake kiran kafaɗin mutum mankib, saboda nan ne shashin ka zuwa nan. To Allah ya ce ku yawo a cikin duniya, ku ga ilimi, ku ga karatu, ku ga ɗan adam iri-iri. Sama da biliyan 7 ɗan adam yake rayuwa a duniya. Wani ya ce min ya je wata jiha a India, mutum miliyan 80 suke rayuwa a jihar. State ɗaya ne. Ice abin mamaki, yadda ake ba babura hannu haka ake ba ɗan adam hannu. Sai an tsaye da na gabas na yamma su wuce, an tsaye da na yamma na gabas su wuce. Saboda da an yi asuba in ɗan adam ya fara ketowa, masu tafiya gona, masu tafiya kiwo, masu tafiya sana'a, masu kasuwanci, ɗan adam ne kawai yake farfalowa, wani a keke, wani a babur, wani a mota, wani a ƙasa. Yace bai taɓa ganin ɗan adam mai yawa irin wannan ba. In ka je India, ka je China, za ka ga ƙarshen ɗan adam, za ka ga iya ganin ka mutum ne kawai, kaga kamar runto ake ana ƙaro su. To amma haka Allah ya su. To Allah subhanahu wataala ce kai yawo a duniya za ka samu ilimi mai yawa, za ka samu kuɗi ma kai, in kasuwanci kake, in ilimi kake nema, in wayar da kanka kake so ka yi, idan ka ya waye ka ga ɗan adam, to shiga duniya ka ga yadda take. Amma ka tsauna ɗan tsukun unguwarku ko tsukun lungunku sai ka ɗauka ku iya kenan, amma kuna nan da yawa a duniyar nan. Wa kulu min rizqihi, kuma ku ci daga arzikin da Allah ya muku. Allah ya buɗe mana dama mu yi karatu, mu yi sana'a, mu yi ilimi. Ɗan adam yana da amfani in ya samu abu uku.
In ya samu ilimi, ya samu tarbiyya, ya samu sana'a da aikin yi. Ba a son zaman banza da zaman kashe wando da zaman inuwa biyu da zaman benci, in inuwar gabas ta ƙare a koma ta yamma, da zaman ɗumama benci, wanda matasanmu ba sa son yin sana'a. Sai mutum ya ce wai dole sai ya samu aikin ofis, yana ta yawo da digirinsa a takarda a rubuce, yana neman sai an ɗauke shi aiki. Maimakon ya zo ya kafa shayi a ƙofar gidansu, a ce wannan mai digirin yanzu shayi yake yi. Ka san ko shayin mai digiri sai ya fi daɗi akan shayin wanda ko sa firamare bai ba, saboda kai zaka zamanantar da abin, ka gyara abin, ka ɗan yi ɗan kwaskwarima, ka sa a ma tayil, a ma kaza, sai ka zama mai shayin unguwarku. Maimakon ka zo kana ranta shayi da burodi, ga digiri a hannunka baka samu aiki ba. Dama gwamnati ba za ta iya ba kowa aiki ba, amma za ta iya baka karatu. In ka samu ilimi, to je ka kai tunani, ka kirkiro wani abu mai amfani, ka je ka kama sana'a. In gidanku babanka wanzami ne, to ka je ka zamanantar da wannan sana'ar ta wanzanci. Yanzu harkar wanzanci a duniya hanya ce ta samun kuɗi. Kaga yanzu wanzamai su suke yankan farce, su suke goge kaushi, su suke gyaran fuska, su suke gyara gashi, su ake kaza, har da wani gyaran fuska, da wani tsare-tsare, da wani ciccire tamoji-tamoji, da wani shafe-shafe da sauransu. Yanzu nan sai kaga gayu na layi. Kantin kawai zaka kama ka gyara, ka aje zabiran mahaifinka saboda tarihi, ka so kayayyakin zamani ka gyara abu, sai ka gayu na layi. Nan da nan sai ganka kayi gida, kayi mota, kayi amarya galleliya. A dinga mai askin nan ne, mai aski na zamani ba. Duk sana'ar da ake a gidanku, je ka gyara ta, in kai karatu ka zamanantar da ita. Kakka ce dole sai ka samu aiki na ofis da sauransu. In aka ce sai wannan, to za a yi karatu kuma a zo ana rigima akan an rasa aikin yi. Wa kulu min rizqihi, ku je ku ci arzikin Allah. Allah ya yalwata arziki a duniyan nan, ka je ka ci arzikin Allah, ka nemi halal, ka guji haram. Wa ilaihin nushur, kuma ga Allah subhanahu wata'ala za a wato tattara ku, a tara ku, a tashe ku, ku je gaban Allah kuma ya muku hisabi, wanda ya daidai ya ga daidai, wanda ya kuskure kuma ya ga sakamakonsa. Na'am.
أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟ أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير؟ ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير؟ أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير.
Allah subhanahu wa ta'ala ya dawo kan waɗanda suka kangare masa kuma suka zauna cewa kamar ba ma abin da zai faru. Ana saɓan Allah, ana laifi, ana taɓargaza, amma kuma hankali a kwance, ji ake ba ma abin da zai faru. To Allah ya ja hankalin masu irin wannan cewa fa dan an maka talala ko dan an ƙyale ka kana taɓargaza, ba fa fin ƙarfin Allah kai ba. Wa umli lahum inna kaidi mace. La yaghurrannaka taqallubul lazina kafaru fil bilad mata'un qalilun, jin daɗi ne kaɗan, suma ma'awahum jahannam wa bi'sal mihad. Wani guna yake cewa rubama yawaddu allazina kafaru law kanu muslimin zarhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amal fa sawfa ya'lamun. Basu su ci su sha, guri ya ɗauke musu hankali, da sannu za su gane kuransu. Walazina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'amu wan naru masawan lahum, makoma su wuta waɗanda ba san Allah ba. To Allah ya ce a amintum, yanzu kun amince, kishiyar tsoro, wato ba ku da tsoro. Man fis sama'i, cewa wanda yake sama. Kalman man fis sama'i an yi amfani da fi, an yi amfani da sama. Malamai suka ce to dole ɗaya ɗauki fassara, ko da a ce man ita as-sama din sai a fassara ta da ulu, man fil ulu ay man alal ulu, wanda ya ɗaukaka shine Allah subhanahu wataala, ko kuma a fassara fi ɗin da ala, Am amintum man ala sama, wanda yake burbushin sama, saboda Allah subhanahu wataala ba a cikin sama yake ba, a burbushin sama yake. Shi yasa malamai suka ce to ɗayan biyu, ko fi ɗin a mai da ita ala, ko sama ɗin a mata ma'anan irtifa, domin as-sama yana nufin kullu ma alaka, duk abin da ke burbushinka ko yake samanka shine ma'anan wato as-sama, kullu ma alaka, duk abin da ke samanka. Suka ce a amintum man fis sama, ay man ala sama, sai zama fi dama sukan yi canji da ita da ala a gurare da dama, kamar yadda fi da ba sukan yi canje-canje a guri kaza. Da ake cewa wa bil laili, bi ma'ana wa fil laili min yawmihim allazi, ay fi yawmihim allazi. Wannan wanda ya karanta huruful jarr da kyau guda 20 ɗin nan zai ga akwai abin mamaki a cikin su. Haka hurufal jarri wa haya min ilaha ta hasha adafi an ala muzmun zurub la mukai wawun wata wal kafu wal ba wala alla wa mata. Suna da ban mamaki wajen canje-canje in kana karanta Alqur'ani. To shine Allah subhanahu wata'ala ya ce, shin kun amince yanzu wanda ke sama an ya khasifa bikum al-arda, ya kisfe ƙasa ƙarƙashin ku, wato ya sa ƙasa ta kekkece ta cinye ku, fa iza hiya tamur, ka ganta tana girgiza tana vibration. Kuna jin dan an baku kuna taka ƙasa kun sha kenan? Ai Allah zai iya girgiza ƙasar ta ƙarƙashin ku. Me yawa ƙaruna? Fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard, da shi da gidansa gaba ɗaya suka nutse a ƙasa. Ka duba irin technology na Japan, amma wata ran da aka girgizar ƙasa ta 'yan mintuna sai da Japan ta zama abin tausayi, saboda har tukwanen da suka ajiye na makaman ƙare dangi sai da suka yi tusa, su ma an girgiza su. Da sun fashe sun yi amai a garin, to da shi kenan sun ci kansu da yaƙi. Ashe Allah ƙyale mu yayi. Girgizar ƙasa ta ɗan sakanni ko ta ‘yan mintuna sai kaga duk gari hankali ya tashi. To Allah ya ce ƙyale ku fa ne, ba ƙarfi na kuka fi ba, ba kuma ban san yadda zan yi da ku ba ne, na san yadda zan yi da ku, kuma ba ku fi ƙarfi na ba. Ƙasan nan da take ƙarƙashin ku makamin Allah ce. In Allah ya ga dama ya ce girgiza, da ta girgiza minti ɗaya ko sakanni sai kaga duk duniya ta shiga cikin damuwa. To Allah ya ce to kuna jin wanda ke sama ba zai iya girgiza ƙasa ta ƙarƙashin ku ba ta dinga girgiza tana wato vibration? Am amintum, ko kuma shin kun amince man fis sama, wanda ke sama, an yursila alaikum hasiban, ya aiko muku da tsakuwa tana jifan ku, kamar yadda yama ashabul fili. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil. Ko yadda yama mutanen annabi Lut, su ma aka jajjefe su, ko sauran waɗanda Allah yake cewa fa minhum man arsalna alaihi hasiba wa minhum man khasafna bihi al-ard wa minhum man aghraqna. Ba wanda yafi ƙarfin Allah. Fasata'lamuna, da sannu za ku san kaifa nazir, yaya gargaɗi na da jan kunne na yake ga wanda suka saba mu. Walaqad kazzaba allazina min qablihim, Allah ya ce haƙiƙa waɗanda suka gabace su sun ƙaryata. Fa kaifa kana nakir, yaya inkari na da rashin amincewa ta ga waɗanda suka yi laifi, yaya ake musu? Ku bincika ku ga ya aka yi wa Adawa da Samudawa da sauran kafirai, ya Allah ya musu. Awalam yarau ila tsairi, Allah ce shin ba su duba ba zuwa ga tsuntsu, fauqahum, gashi nan a saman su, safatin sun yi sau sau, musamman balbela ko abin da in ta taso ɗin nan zaka ganta a jere. Akwai wani tsuntsaye da zaka ga har wani fareti suke a sama, suna yawo su gaba su yamma su kudu su arewa, ko tsatsewala ce takan yi wannan su taso da yawa, kaga suna yawo a sama suna abubuwa masu ban mamaki da ban ta'ajibi. To Allah ya ce ba su ga wannan abun mamakin ba. Wa yaqbidna, kuma suna ka su buɗe su rufe, su buɗe su rufe, su buɗe fukafukansu su rufe a sama. To kaga wannan abun mamaki ne. Kuma daga wannan ne dan adam yayi tunanin yin jirgin sama. In ka kalli tsuntsaye, ka kalli jirgin sama, kaga fukafukan, kaga kan, kaga jikin, cikin shine ake shiga. Ka dubi kan, zaga yayi kama da kan tsuntsu, fukafukan ma haka, yadda yake kwasar iska ya miƙe, haka shi ma jirgi yake kwasar iska ya miƙe. To Allah ya ce abin mamaki ne a cikin tsuntsaye yadda suke shawagi a sararin samaniya. Ma yumsikuhunna illa Rahman, Babu wanda ya riƙe su ba za su faɗo ba sai Allah mai rahama. Ashe Allah rahama yake so ya bayinsa da ya nuna musu wannan aya. Innahu, lalle shi Allah subhanahu wata'ala, bi kulli shay'in basir, mai ganin komai ne. Alam yadu tayr fawqahum safat musakhkharatin fi jawi samai ma yumsikuhunna illa Allah. Wani gurin ya ce ga sunan fi jawi samai suna ta shawagi a sama, ma yumsikuhunna illa Allah, ba wanda ya riƙe su sai Allah. Nan kuma ya ce ma yumsikuhunna illa Rahman, can illa Allah, nan illa Rahman. Innahu bi kulli shay'in basir, Allah yana ganin komai da kowa. A cikin wannan akwai tsoratarwa, akwai kuma kwadaitarwa. Idan an ce Allah yana ganin ka, in abin kirki kake yi sai ka ƙara ƙwazo, ashe Allah yana ganin abin kirki zai ba da sakamako. Idan abin tsiya kake aka ce Allah na ganin ka, kaga tsorata ka ake cewa ko ka ɓuya jama'a ba sa ganin ka, to Allah subhanahu wa ta'ala yana ganin ka. To Allah ya ba mu ikon yin abu mai kyau, ya tsare mu daga mummuna. Nan za mu tsaya, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Tambayoyi. Mutum mai wannan tambaya yana cewa baya iya azumi saboda rashin lafiya, sai dai ciyarwa, to kuma sai ya kaɗa wani ya rasu, to yaya zai yi kafara? To abin da aka ce wanda ya kashe wani hanya biyu yake da ita. Hanya ta farko, ya bayar da diya ga iyalan waɗanda aka kashe ɗin, shine ake ba da diya ɗin nan raƙumi 100 ko saniya 200 ko rago 2,000 ko kuma dinare 1,000 ko dirhami 12,000 ko miliyan 38 kuɗin Najeriya. Za a ɗora masa shi da danginsa su biya a tsawon shekara 3. In kai ma kana cikin danginsa sai a dinga yanka albashinka. Kowa sai ya ba da gudunmawa in ɗan uwanka ya kisan kuskure ku biya masa, shi ake kira aƙila, dangi su taru su taimaka wa mutum. To sannan kuma ya ‘yanta baiwa. To ta ɓangaren haƙƙin wannan kenan. To in babu wannan sai ya azumi 60, azumi 60 ko kwana 60 ko kuma wata 2, duk wanda zai yi. To in ba zai iya azumin ba ne, malamai suka ce to Allah bai ba da mafita ba, kawai ca yayi azumi. Amma lam yajid fasiyamu shahrayn mutatabi'ain taubatan min Allah. To idan mutum ya kasa azumi me zai yi? Al-Imam Shafi'i da al-Imam Ahmad sun ce in ba zai iya azumi ba to ya ciyar da miskini 60. Duk da ba a faɗi hakan ba, amma dai ya ciyar da miskini 60 din. Wasu ko malamai suka ce in ba zai iya azumi ba to komai ya faɗa a kansa, tunda Allah iya azumi ya tsaya, bai ce miskini 60 a ƙarshen ayar kafaran kisan kai ba. Wanda ce malam don Allah ka mana bayanin me ake nufi da sunna, saboda mahaifiyata ta ce sai in aske gemu na tunda sunna ne ba farilla ba. To sunna tana da ma'anoni da yawa. Daga cikin ma'anoninta akwai sunna indal fuqaha, wanda shine mahaifiyarka ta ɗauka. Sunna indal fuqaha shine abin da in kayi akwai lada, in ka bari babu alhaki. Akwai sunna a wajen malaman tauhidi da suluki, shine ma usira anin nabi sallallahu alaihi wasallam min qawlin aw fi'lin aw taqririn aw aqidatan aw ibadatan aw sulukan. Duk abin da ya tabbata annabi yayi, ko na aqida ko na ibada ko na mu'amala, sunansa sunna. Wannan malaman tauhidi kenan, sunna a gurinsu. A wajen malaman hadisi, ma ruwiya an nabi sallallahu alaihi wasallama, ma sabata an nabi sallallahu alaihi wasallama min qawlin aw fi'lin aw taqririn aw wasfin khalqi aw khuluqi. A wajen malaman tarihi ko malaman sira, ma sabata an nabi sallallahu alaihi wasallama min qawlin aw fi'lin aw taqririn aw wasfin khalqi aw khuluqi aw sira qabla al-ba'sati aw sira ba'da al-ba'sati. Kaga su sun faɗaɗa har sun kawo abu bakwai ƙarƙashin sunna. To da haka a wajen malaman usulul fiqh kuma sunna shine alkitabu was sunna, ma'ana duk abin da ya tabbata daga fassarar Qur'ani ta rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine sunna. A taƙaice dai in an ce ka bar gemu ana nufin sunna ce ta wajibi, ba sunna ce ta fuqaha'u cewa in ka bari akwai lada, in ka cire akwai babu alhaki ba. Da haka gemu ai fitowa yake da kansa in lokacinsa yayi. Ana haihuwar jariri da gemu ne? In aka haifi jariri da gemu ai gudu za a yi. Gemu lokaci ne, in yayi ya fito a bashi, in bai fito ba kada a jawo shi, kuma a gyara shi a dinga masa kwalliya, ka a bar shi duzun duzun haka ba kyan gani.
Wasu kan ce wai gemu biyu baya haɗuwa a gida ɗaya. In babanka yana da gemu sai ka cire naka, sai ranar da ya rasu kuma babban wanku shi kuma sai ya fara ajewa, shi ma in ya tafi mai bunsa. To haka wa gemu ɗaya ake yi a gida. Wasu kuma su ce ba za ka aje gemu ba wai sai magana ka ta tsaya, sai ranar da ka fara gaskiya. Yanzu duk kai makareci ne, to ranar da ka fara magana ɗaya ka zama dattijo, to sai ka kafa gemu. Har sai ka ce a wane ya kafa gemu, ma'ana matsayinsa ta tsaya. Yanzu in ya ce eh to eh ne, in ya ce a'a a'a ne, saboda kada gemun ya zama na banza. In ka aje gemu to ka zama mai magana ɗaya, da an ga gemun ka a san cewa gemu ya haɗu da gemu. Shi yasa an za a neman aure a ce a turo gemu ya haɗu da gemu, ma'ana waliyanka su haɗu da waliyan matar a yanke me za a yi, ko a baka ko a hana ka. So da a taƙaice dai mahaifiyarka ta yi haƙuri, ta haifi ɗa har ya kai matsayin gemu, ai kaga abin farin ciki ne ma. Wata ma ba a bata ɗan ba ya girma har ya kai matsayin ya tsere gemu. Da ka ɗanki kawai ki bar shi da gemunsa, kai kuma ka dinga wa baba ka biyayya kuma kana gyara gemu. Wace malam, ko za a faɗa min abubuwa takwas da a kullun sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi tsari da su? Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazani, wa a'udhu bika min al-ajazi wal kasali, wa a'udhu bika min al-jubni wal bukhli, wa a'udhu bika min galibati ad-daini wa qahri ar-rijali. Waɗannan abubuwa guda takwas su ne ya kamata ka dinga neman tsari da su, don su suke rikita rayuwar ɗan adam. Damuwarka iri uku ce. Akwai damuwa akan abin da ya wuce. Yanzu wani duk ɓacin ransa wani abu ta ya wuce a baya, in ya tuno sai ta ɓata rai. To in ka daina tunanin abin da ya wuce ka huta, don ba zai dawo ba. Akwai kuma abin da zai zo, wani damuwarsa yana tunanin kaza zai zo, to tunda bai zo ba ai ba a hannunka yake ba, ka bari Allah zai kawo shi sai ya zo maka da sauƙi. Akwai damuwa kuma cikin halin da ake ciki yanzu, baka da iko ka juya, da haka kawai ka bi Allah sai ka huta. Min alhammi wal hazani wal ajazi wal kasali. Ajazi da kasal shi yake damun mu yanzu, kasala da gajiyawa. Ba mu da ƙwazo, ba mu da himma, ba mu da harama, ba mu da jajircewa. Shi yasa annabi yake neman tsari da kasala da gajiyawa. Wa uzuka min aljubni wal bukhli, da jubun tsoro, wal bukhli da rowa. Mutum ya zama matsoraci marowaci, ga tsoro ga rowa, kaga abu ya taɓarɓare masa. Wa uzuka min galibati daini, a ce bashi ya hau kanka ka kasa biya. Wa qaharir rijali, ko mazaje suna rinjayarka, in an zo karatu kai kake zuwa na ƙarshe, shine galibatin rijali. A ajinku kullun ka zama na ɗaya, shine jarumi. Galibatin rijali a gidanku ka zama in za a tambayi babanka da babanka wa ya fi kirki su nuna ka, to baka samu galibatin rijali ba. A wajen aiki in an tashi ba da lamba wanda ya fi ƙoƙari a baka. A makaranta ana neman na ɗaya na biyu kana ciki. In an zo neman aure ka kasa shi ba ya kasa ka ba, to shine galibatin rijali. Amma an zo an jera ku uku a gaban wata budurwa an ce zaɓi ɗaya, ta kalle ka ta ce a banda wannan a cire shi, to galibatin rijali kenan. Ko an fara aiki da kai ana ƙwazo a ce an baka a baya, ko ku uku ku sa hadda Qur'ani kowa ya haddace a baka a baya, galibatin rijali. Duk abin da za a ce namiji yana yi kai ma kai zuciya kai. Kada kullun a lissafi ka zama kura baya, kullun aka auna kai ne a baya, kullun kai ne a baya. To wannan shi ake neman tsari, kada ka zama kullun ba ka da himma, ba ka da harama, ba ka da ƙwazo, kuma ana barinka a baya. To kaji yadda lamarin yake. Malam, ko ya halatta in ana kunuti a rinka cewa ya Allah da Hausa ko da Larabci? Da Larabci ya Allahu. To gaskiya kaɗan yake zuwa a hadisi. In ba a hadisin Allahumma nas'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allahu la ilaha illa anta al-manna'a ahadus samad allazi lam yalid wa lam yulad, ya Allahu, ya zo ya Allahu a cikin hadisi, amma ba da yawa yake zuwa ba. Ya fi zuwa Allahumma. Allahumma shi ya fi tabbata, domin Allahumma asali ya Allahu ne, za ka yi amfani da Allahumma ya fi. Saboda akwai kunutun ma'ida na bid'a ne, irin wani kunutu za ka ji ana masu amshin masu na ya Allah, kaga wannan ya aka yi wannan ya zama haka, wannan kunuti ne na bid'a, shi ake nufi ko? A wannan bid'a ce ai, su ma masu sun san bid'a suke yi. Ba haka annabi yake kunuti ba, haka sahabbai suke kunuti ba, ba haka malamai suka karantar da kunuti. Ladan yana cewa ya azimu ya Allah, ana ya Allah a cikin sallah kuma. Wannan bid'a ce, a daina.
To Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaka. Wannan ya ce addu'o'i ga waɗanda suka kawo taimako. AA Aliyu ya aiko suga buhu 2, Allah ya saka mata alheri. Ibrahim Usman ya aiko da shinkafa buhu 1, gero buhu 1, man gyaɗa jarka 1, Allah ya saka mata alheri. Kuɗi nawa ne nan? 171,000, 171,000 daga Hajiya Asma'u. Wai Hajiya Asma'u kin kyauta. 171,000 a sa asusun marayu a yi mata addu'a. To Allah ya saka miki da alheri Hajiya Asma'u, Allah ya biya miki bukatunki na duniya da na lahira. Wani bawan Allah ya aiko da kuɗi dubu nawa ne wannan? 1,000 a yi masa addu'a. To Allah ya amshi 1,000 ka kai ma, Allah ya maka albarka ya saka maka da alheri. Shadda yadi 5 daga wani ɗan uwa fi sabilillahi a yi masa addu'a. To Allah ya amsa, kai ma Allah ya saka ma da alheri. Kuɗi 300, naira 300 fi sabilillahi daga wani bawan Allah. Kuɗi 200 daga wani shi ma bawan Allah, Allah saka ma da alheri. Ga wata 200 ma daga wani bawan Allah, yana fama da fitsarin kwanci. To Allah ya yi masa. Ai matsala ne fitsarin kwanci, Allah ya yi masa. Mata masu ciki Allah ya sauke su lafiya. Masu fama da bugun aljanu Allah ya raba su da su. Marasa lafiya a gida da asibiti Allah ya ba su lafiya. Akwai masu fatan Allah ba wa 'ya'yansu maza na gari da mata na gari. Akwai masu fatan Allah ya ba su abin da za su aurar da 'ya'yansu. Akwai masu neman Allah ya shirya musu da 'ya'yansu. Akwai masu buƙatar cin jarabawa na makarantu daban-daban. Akwai masu buƙatar addu'a Allah ya yi musu talauci. Akwai masu buƙatar mallakar gidaje nasu na kansu. Akwai ma'aurata da fatan Allah ya ba su haihuwa. Akwai gwauraye da fatan Allah ya ba su mata na gari. Haka kuma akwai zawarawa da suke fatan samun maza na gari. To duk gaba ɗaya muna tawassali bi asma'illahi ta'ala al-husna wa sifatihi al-ula. Allah ya amsa wa kowa buƙatarsa na alheri, Allah ya biya wa kowa buƙatarsa ta alheri, Allah ya yaye mana bala'o'i da masifu da tashin hankali da rigingimu, Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi, ya ƙasƙanta kafirci da kafirai, ya taimaki masu taimakon addini. Allah ya yaye mana bala'o'i da masifu da muke fama da su a ƙasar nan. In laifuffukanmu ne suka jawo mana haka, to mun tuba, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana. Idan jarabawa ce Allah ka jarabce mu, to Allah mun tuba muna komawa gare ka, ka mayan mana da alkhairi, ka gyara mana halayenmu da ɗabi'o'inmu, ka sa mu zama naka, ka raba mu da asara da taɓewa duniya da lahira, ka sa mu rayu da imani, mu mutu da imani, mu cika da imani. Allah ka yi gafara gare mu da iyayenmu da dukkan musulmi da suka rasu, Allah ya ji kansu ya musu rahama, mu kuma Allah ya ba mu kyakkyawar cikawa. اللهم نسألك الهدى والتقى والأفاف والغنى. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله. اللهم نسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت المنان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك.